Wannan ƙungiyoyi, tambayar da muke tura wa malamai, wacce ce ƙungiyar manzon Allah a ciki? Kuma babu abin da ya haifar da fitina, kar ka ɗauka muna karanta Ƙur'ani da wasa ne. Mun miƙa rayuwarmu ko za ta tafi kan Ƙur'ani, in muka ga wani ya ƙaryata Ƙur'ani za mu ce ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Kuma wannan ƙalubale ya haɗa da duk wata ƙungiya a duniya. Ku gaya mana inda manzon Allah ya ce ai ƙungiya, komi iliminka mun ƙalubalance ka, ƙarya ne. Annabi Muhammadu ba ɗan ƙungiya ba ne. Annabi Muhammadu bai san kowace irin ƙungiya ba a duniya.
Ƙwarai ko.
Ba ma kowace irin ƙungiya, duk azzalumin da ya sa mana suna azzalumi ne, kuma ba za mu yafe masa ba. Ba ma kowace irin ƙungiya. Saboda mu mun yadda sunan mu musulmi ne kadai, kuma wannan ƙungiyoyi in dai da su a cikin musulmi bala'i ba zai kare ba, tashin hankali ba zai kare cikin musulmi ba. Yanzu ba bala'in ba ne? Wannan ya gina masallaci, wannan ya gina masallaci, ya ce wannan shi dan izala ne, ba zai sallah bayan dan ɗariƙa ba, dan ɗariƙa mushriki ne, dan shi'a maƙiyin annabi, dan ahmadiyya ya ce da nashi annabin. To ko dan waye da dan waye, shi annabi dan waye? In banda bala'i irin na shaidan, dan menene Allah ya mana suna musulmi ba za ka yarda da sunan da Allah ya raɗa maka ba? Sai jahili irin ka ya zauna ya shirya sunan ƙungiya, sai ta to ai sunan yana da kyau, na Allah ba shi da kyau.
Ƙwarai.
To mu a gurin mu Allahu nazzala ahsanal hadisi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين
Haka yake, ya kashauna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah.
Yakashawna rabbahum.
Ko Allahu Allah shine wanda nazzala ahsanal hadisi.
Kin ba gaya.
Kaji Allah shine wanda ya saukar da duk wani zance da yafi kyau a duniya, ba irin zancen Qur'ani. Me ce gaba? Kitaban shine wannan littafin, kar ka ce ma a baya yake.
متشابه.
Mutashabihan, mai kamanta maka ga inda ƙarya take ga inda gaskiya take, ba wai mai rikici ba. Qur'ani ba rikici a ciki. Masaniya, wanda ake ta maimaita shi ba dare ba rana, kuma ya gagari duk mutanen da suke duniya.
Lalle.
Taka sha'ir minhu juludul lazina yakashawna rabbahum.
Ya kashe wani
Fatun waɗanda suke tsoron mahalicci, in an ce Allah ya ce makyarkita suke, suna tsoron Allah.
ثم تلين جلود
Sun matalini juludum, sannan zukatansu suna yin tibis saboda sun san Allah bai faɗin ƙarya ko kuskure.
وقلوبهم إلى ذكر Lalle.
Sun mata menene?
Wa qulubuhum
Wa qulubuhum, zukatansu za su koma wajen littafin Allah.
إلى ذكر الله. Lalle.
Idan ka ga malami na korarka wajen littafin Allah, wannan malamin ba bayan Annabi Muhammad yake ba.
Lalle.
Malamai sun ba da shaida jama'a, suka ce wa minhu, daga cikin hadisi akwai ma yuqbal wa ma yuraddu, akwai wanda ake karɓa, akwai wanda ake watsarwa daga cikin hadisan annabi. Anya annabi yayi magana a ce akwai wadda za a watsar, akwai wadda za a riƙe, ko babanka ne magana aka ce mai haka, in kana da mutunci kaso.
Annabi ne kuwa.
Saboda sun ce akwai alhadisul qudsi wanda ya fi Qur'ani garanti a wurinsu, amma ya ki karantuwa a sallah.
Ba a sallah.
Suka ce akwai sahihi, as-sahihu asharatu a qasamin, shi ma ingantaccen ka ai ma wala wala, sun ce kala 10 ne ingantaccen sahihin, shi ma kala 10 ne.
Kuma karanta ya ba.
Akwai hasan, akwai za'ifi, akwai marfu'i, akwai muttasil, akwai mawqufi, akwai munqadi, akwai maqdu'i, akwai mu'udilu. Abinda ake kira mu'udilu mai matsalolin gaske, wai magana annabi ce tana da matsaloli. Akwai mursil, akwai mu'allaq, akwai musalsal. Musalsal ba zan yi ta'arifin abu ba saboda akwai inda muke so mu kai lokaci ya to.
Lalle.
Musalsal shine idan Allah ya zo ce mun annabi ya ce a daina cin abinci a tsaye, sai ce to ni ma duk duniya in zan gaya wani sai na yi wannan yar dariya, sai kai dole.
Shine musalsal.
Akwai algarib, akwai almunkir, abin tsana min alhadisi, daga cikin hadisi. Suka ce almunkir da a cikin hadisi ya kasha iru min hujuludu ɗalibin ilmi, idan aka karanta shi saboda bala'in munin maganar sai fatar jikin ɗalibin ilimi ta yi makyarkyata.
Saboda munin.
To yanzu hadisin Abu Huraira da aka ce asalin Allah daga gumin doki ne, ba ka yi makyarkyata ban kana da imani?
Dole.
Da imani ba.
In dai kana da imani saboda Allah a ce Allah asalinsa doki ne, ai dole kai makyarkyata.
Dole.
Suka ce akwai al'aziz, akwai mashahur, akwai mutawatir, akwai mu'an'an, akwai mubham, akwai mudallas, akwai shazun, akwai mahfuz, akwai ma'ruf, akwai ali, akwai nazil, akwai mudbaju, akwai mudarriju, akwai muttafiqun, akwai muftariqu, akwai muttaribu, Akwai mu'al menene mu'illu, akwai almataruf, akwai almawdu, akwai almajhulu.
Duk hadisi.
Duk zancen annabi jama'a. Anya ba za ku ji tsoron Allah ba? Shi ma Qur'anin haka yake. Afala yatadabbaruna alqur'ana? Yanzu ba za ku duba Qur'ani ba? Ka ce wannan bayanai duk fassara Qur'ani yake, a wace sura za mu samu irin wannan bayanan? Kuma sun ce duk abin da aka ce annabi in ba kai ba kai kafiri ne. Dole mu tausaya maka. Annabi ya yi gemu kaƙi, annabi ya yi rawani kaƙi, annabi na yawo da sanda kaƙi.
A hadisi.
Annabi ya ce kada a rubuta, wato ma'ana annabi ya ce kada a yi hoto a jikin kuɗi. Yau ga kuɗaɗen mu duk hoto ne. Sun ce ma naɗa Sayyidina Ali ya shiga gari, duk inda ya ga hoto ya yage ya ƙone.
Cin abinci da
To ga kuɗin Najeriya, wake cin abinci da cokali tukun? Ga kuɗin Najeriya da hoto a jiki, kuma hadisi ya ce a yage a ƙone.
Kuma san ki ƙonuwa.
To ka ai in ba su ƙonu ba kai ka ƙona ai. Suka ce al-hadisu ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir. Shi zancen annabi shine idan aka ji annabi ya faɗa ko ya aikata ko kuma wani ya yi, yanzu idan mutum ya zo ya rawa a gabansa annabi ya shiru, to wannan rawar ta zama addini. Wasiratihi, da labarinsa qabla al-bi'sa, wai kafin ya zama annabi duk abin da annabi ya ma dole sai ka yi. Dan Allah kafin ya zama annabi ya yi sallah? To ba cewa suka yi shekara 40 da nawa aka fara masa wahayi ba? To kar ka fara sallah sai ka yi shekara 40 da wani abu kenan. Suna yin rubutun ba su gane karatun.
Ƙwarai kuwa.
Kafin ya zama annabi dole sai kai faɗa. Bayan haka auni kila ma uzifa ila sahaba, ko a ɗauko abin da aka jingina wa sahabi, dukkanin waɗannan hadisai ne. To shi na Allah bari ka ji abin da ya ce.
Na'am.
Wala talbisul haqqa bil batili.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Ya ce doka ce wala talbisul haqqa bil batili, kar ku gauraya alqur'ani da ƙarya. To yau ku kuka ba da shaida hadisi akwai ƙarya da gaskiya. Wannan dokar bata hada da ku ba ku? Ai zalunci da kuke saboda kun hana mutanen mu karatun addini, shi yasa za mu daɗe a gosulo suna ƙiyayya da gaskiya, ba su gane suna ƙiyayya da gaskiya ba.
Lalle.
Mu fa cewa muka yi ko ba mu san mutum ba a hanya ya faɗi gaskiya za mu ɗauka. Amma sai kai mana zalunci ka ce wai annabi ya ce mun ƙi yadda. Wannan ka zalunce mu ai. Ya ce wai awalam yakfihim anna anzalna ilaykal kitaba.
أولم يكفهم أنا أنزلنا إليك الكتاب يتلي عليهم.
Ya ce wai awalam yakfihim anna anzalna ilaykal kitaba, anna anzalna alaikal kitaba, wai bai ishe su ba ne saukar da littafin da muka yi maka? Amsa da aka ba duniya, eh, Qur'anin bai isa ba. Mu kuma a wurin mu kai ne baka isa ba.
Lalle.
Mu Qur'ani ya isa a wajen mu. Shi yasa Allah ya ce to yanzu idan sun ce ba su yarda da Qur'ani ba, su ne muku sharrin dare, sharrin rana, bala'i na ko da lokaci, yaƙi zami da su. Sai Allah ya ce a wazarni ko.
وذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Anya sai ka sa wa waɗin wai in ji malamai.
وذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Yawwa. Ya ce wa zarni wa man yukazzibu bi hadha hadis, ku ƙyale ni da mai ƙaryata mun wannan hadisin. Allah mun ƙyale ka da su, mun tabbata in ka faɗa baka sabawa. Kuma duk wanda ke mana ƙazafi da zalunci ba mu san annabi, kuma Allah sai mana hukunci tsakaninmu da shi. Kuma mu dai mun san hujja ta ƙare maka, ta ƙare wa malaminka, ta ƙare wa malamin malaminka. Mun tabbata hujja ta ƙare masa. Ya zo ya ce Qur'ani na ɓadda mutane, mun san ƙarya kake, ƙarya yake, ƙarya yake har ƙarshen malintarka.